Jami'an tsaron ƙasar Nijar sun kama wata babbar mota wadda ake zargin da ita aka yi amfani wajen shigo da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cikin babban birnin ƙasar, wanda hakan ya haddasa kai hari a ranar Alhamis ɗin da ta gabata hilin jirgi ko kuma unguwar da take kusa da hilin jirgi na babban birnin ƙasar. Ga dai bidiyon da kuma yanda ake zargin motar da yanda wasu shaidun gani da ido suka ɗauki bidiyon kuma suka yaɗa ma duniya. Wannan babbar motar ita ce wadda ake zargi an shigo da ita daga tarayyar Najeriya ɗauke da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai lokacin da aka lulluɓe su cikin ciyawoyi. Wannan shine babban zargin da ake yi a halin yanzu, kuma har ya zama abin tattaunawa a wuraren zama, inda ake tabbatar da cewa babu wasu motoci ko kuma wani wato wata masaniya da yake akwai daga hukumomi na ƙasa wanda aka bayar da izini ga babbar mota wadda za ta ɗauko ciyawa daga tarayyar Najeriya zuwa Nijar, musamman ma yadda ƙasar Nijar ba ta buƙatar ciyawa daga wasu ƙasashen
Wallahi subo ra no i n'i ka, i go kani ganda no i na subo dake ngey.
Wannan shine babban Zargi da kuma zaton da jami'an Musamman ma yadda aka binciki su direbobin motocin wanda suka fito daga birnin Sokoto, wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana bayyana cewa suna daga cikin wuraren da ake ɗaukar nauyin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai wanda ake turo su cikin ƙasar Nijar.
Wallahi, guna.
Baya da haka kuma, wasu shaidu na gani da ido sun tabbatar da cewa motar akwai alamun cewa ciyawar da take cikin wato motar ba wai ciyawa ba ce kai tsaye wadda za a ce an yi odar ta ko kuma an ɗauko ta kai tsaye takanas ta Kano daga wasu ƙasashe ba. Wato duba da yadda adadinta da kuma irin motar da aka yi lodi, mota ce wadda sam-sam babu wani abu ko dalili, wato hankali ma ba zai ɗauka ba. A ce babbar mota kamar wannan ita ce za a zubo ma rabi ko kuma 'yan ɗaururruka na ciyawa kawai daga tarayyar Najeriya a shigo da su Nijar saboda a saida ko kuma wata buƙatar haka. Shine babban dalilin da ya sanya mutane suka ƙarfafa wannan zargi. A ɓangare ɗaya kuma, jami'an tsaro ne da suka tsaurara matakai na bincike a wurare daban-daban, musamman inda motocin da suke shigowa daga ƙasashen ƙetare ko daga wasu garuruwa na nesa suke yada zango. Jami'an tsaron suka gano motar, haka zalika bincike ya faɗa kanta, kuma wannan abu wato ana ci gaba da bincike. Babu wasu bayanai dai wanda suka tabbatar da cewa a kawo yanzu an kama direbobi ko kuma an tabbatar da hujjoji wanda za su bayyana cewa 100 bisa 100 zargin ya tabbata, amma kaso 70 zuwa 75 na zargin da ake ana kyautata zaton zai kasance gaskiya. A ɓangaren bincike kuma, kowa dai ya sani a kwanakin da suka gabata an bayyana cewa motocin da suke da wato lambobi ko wasu ƙasashen ƙetare sai da aka tsaurara bincike duba da yanda ake zargin su da aikata makamancin wannan, wato ɗauko ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma ɗauko kayayyakin su. Amma zuwa wannan lokaci, wato abin da ba a yi zato ko tsammani ba shine ya kasance. Duk da cewa shugabanni sun sha bayyana cewa wato ƙasashen ƙetare ko wanda muke maƙwabtaka da su suna daga cikin wanda ake amfani da su domin ɗaukar nauyi na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai zuwa cikin ƙasashenmu, amma sau da dama mutane sun ƙaryata haka. A ɓangare ɗaya kuma, wasu suna ganin kasawar jami'an tsaro duba da yanda wato ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai daga tarayyar Najeriya aka haudo su cikin motoci har zuwa wannan lokaci. Amma kuma a wani mataki na daban kuma, wato mawuyacin abu ne ya kasance tun daga Sokoton tarayyar Najeriya, wato a yo ma mota lodi na ciyawa ya kasance ta biyo hanyar jami'an tsaro ba su gano ba ko ba su bincika ciki ba, duba da wannan abu ba wai abu ba ne wanda ya zama ruwan dare wanda ake bi da shi samar hanya ba, dole ya kasance akwai bincike na jami'an tsaro. Amma wasu suna zargin cewa wato yanda ya kasance ita wannan motar ta yi wannan abu, ya kasance sun yi amfani da wasu wato masu jagorantar su ko kuma masu diba musu hanya. Duk lokacin da suka iske wuri na bincike na jami'an tsaro ko kafin su ƙarasa wurin, suna sabke ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke cikin motar. Idan suka ƙarasa wajen jami'an tsaro, da zarar an bincika an ga motar ba ta ɗauke da komai face ciyawa, sai a ba su damar ficewa. Sai wato wasu suna ganin cewa a wannan hanyoyin ne wato ce kawai za a iya amfani da ita wajen tsallake matakan tsaro ko kuma matakan bincike na jami'an tsaron Nijar wanda suke aiki yadda ya kamata a ɓangaren bincike. Duk da cewa wasu sun bayyana cewa kasawar jami'an tsaro ce ta sanya har aka shigo da su ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, amma ya kamata mu sani fa su wanda suke wato ɗaukar nauyin ƙungiyoyin nan masu ɗauke da makamai suna da mataimaka ko abokanan aiki a wurare daban-daban. Idan muka ce a wurare daban-daban, muna ne har daga cikin jami'an tsaro ba za a rasa wanda suke musu aiki ba. Saboda haka ba wani abu ba ne wanda zai sanya mu ci gaba da ganin laifin jami'an tsaron mu. Dole ne ma mu jinjina musu duba da yanda cikin ƙanƙanin lokaci kaɗan suka kama hujjoji ko bayanai wanda suke da alaƙa da harin da aka kawo. Wato wannan ma babban nasara ce. Gane kuskure cikin ƙanƙanin lokaci shi kanshi wata alamar nasara ce, domin wannan shine zai baka damar ingantawa da kuma ƙara gyara hanyoyin da kaga kayi kuskure, wanda hakan zai sanya nan gaba ba za ka sake ka sake kuskure a wannan ɓangaren ba. A mataki na ƙarshe kuma, muna ci gaba da yaba ma jami'an tsaro duba da irin ƙoƙarin da suka yi. Wato ya kamata mu kasance masu yaɗa alkhairi ko kuma wato ko kuma Ko kuma abin da yake da muhimmanci ga cigaban ƙasar mu. Ya kamata mu daina yaɗa farfaganda, magana ta gaskiya. Duba da yanda wasu message message suke yawo a saman réseaux sociaux, wato san ba su da amfani akan gazawa jami'an tsaro ko wani abu makamanci wannan. Sam sam wannan ba ɗabi'a bace ba. Jami'an tsaron nan dole mu kasance muna ba su goyon baya yanda ya kamata, domin duka abin da muke takama da shi a cikin ƙasar wannan yana da alaƙa da tsayawa tsayin daka da jami'an tsaron suka yi ganin cewa sai sun kare ƙasar wannan daga barazanar makiya. Idan har ya kasance ba mu wato kwarara musu gwiwa, sai kasance wanda suke aiki bisa gaskiyar ma an sare musu gwiwa, sun kasance ba su aiki da kyakkyawan kuzari. Amma yabo da jinjina shi zai kara musu kwarin gwiwa wajen ci gaba da inganta aikinsu. A mataki na ƙarshe kuma, wasu suna ganin cewa ya kamata a ci gaba da sanya ido akan motocin da suke shigowa daga tarayyar Najeriya. Duba da wannan shine, wato wannan ba shine karo na farko da ake zargin cewa ana shigo da ababen da su dace ba domin wato ci gaba da faɗaɗa barazana ta rashin tsaro da kuma tashe-tashen hankula a cikin makociyar ƙasar, wanda wasu daga cikin shugabanni ko jagororin ƙasar suke ɗaukar nauyi bisa taimakon wasu ƙasashen ƙetare. Allah ya kare ƙasar mu ya kawo mana zaman lafiya. A Nijar da Mali da Burkina Faso wasu muhimman abubuwa suna gudana, wanda su ne ababen da za mu tattauna a cikin wannan bidiyon idan Allah ya so. Akwai yiwuwar buɗe iyakar Nijar da Benin a kowane lokaci, duba da irin abubuwan da ƙasashen guda biyu suke gab da cimma a wannan lokaci.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do.
A ranar yau Asabar, Ministan de l'Intérieur na Nijar, General Tambo Muhammad, tare da rakiyar wasu hukumomi na ƙasar Nijar, sun kai ziyara Cotonou domin ci gaba da tattaunawa akan hanyoyin da za a bi matakai-matakai domin buɗe iyakar ƙasashen guda biyu. Baya da ƙayatarwa da zaman da ya yi, akwai alama an cimma kyakkyawan matsayi, an kuma ɗauki sababbin matakai wanda nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, da yiwu nan da ƙasa da mako guda, za a iya fitar da sanarwar buɗe iyakar ƙasashen guda biyu. Duk da cewa sun fuskanci rihi na kusan shekaru 3 da suka gabata, ƙasashen guda biyu suna zaman ga maciji. Amma a halin yanzu, yadda ƙasashen guda biyu suke ci gaba da kyautata da kuma inganta alaƙar su ta ɓangarori daban-daban, akwai yiwuwar duk wannan tsama na tsawon lokaci da aka ɗauka ta kusan zawa ƙarshe. Ziyarar da shugaban ƙasar ya kawo Benin ita ce ta buɗe ƙofofi na tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda tuntuni masana suka yi hasashen cewa fuskantar sabon kamun lude na mulki ƙasar Benin zai iya kawo ƙarshen da tsamin dangantakar da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wasu daga cikin jagororin ƙasar Benin sun bayyana cewa wannan ziyara da Minister de l'Intérieur ko ministan cikin gida na Nijar ya kai ƙasar ta Benin alama ce wadda ta tabbatar ma da duniya kan cewa ita ma Nijar a shirye take ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa matsalar da aka fuskanci tsawon lokaci ana fuskanta ta zo ƙarshe. Baya da makwataka da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu, 'yan uwa ne, haka zalika akwai kyakkyawar dangantaka ta tsawon lokaci tsakankanin su. Baya da kasuwanci da ƙaruwa da juna da ake yi albarkacin zaman tare da ake. Akwai wasu sababbin matakai wanda za a cimma bayan buɗe iyakar ƙasashen guda biyu idan har ta tabbata cewa yunƙuri da ƙoƙarin da shugabannin suke yi na samun damar buɗe iyakan ya cimma ruwa. Akwai wasu ababe da ake kyautata zaton nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, duk da ba a bayyana a hukumance ba, amma a kowane lokaci za a iya fitar da sanarwa na buɗe iyakar ƙasashen guda biyu. A ɓangaren ƙasar Benin, ita ma ta tabbatar da cewa za ta yi iya ƙoƙarinta wajen taka rawar da ta dace domin ganin cewa sun ba da kyakkyawan haɗin kai tsakanin ɓangarorin ƙasar ta Nijar da su ƙwararru masu bincike akan yiwuwar buɗe iyakar. Tuntuni ƙasar Nijar ita ma ta bayyana cewa ba ta da matsala da buɗe iyakar ƙasar. Babban abin da take so shine ya kasance buɗe iyakar ba za ta zamanto barazana ga tsaron ƙasar ba, haka zalika ba za ta zamanto ci baya ko kuma wani hanya wadda za a iya musguna ma al'ummar ƙasar ta Nijar ba. Shine babban dalilin da ya sanya hukumomi na Nijar da kuma na ƙasar ta Benin suka kasa samun cimma matsaya tsawon lokaci. Amma a yanzu, lokacin da aka zamna a teburin sulhu da kuma tattaunawa, akwai yiwuwar duk wannan abubuwan da ake zargi za su zo ƙarshe, shakku za su kai, wato shakku za su kau, yarda da juriya mai ɗorewa za ta tabbata tsakanin ɓangarorin guda biyu. A lokacin da yake magana da yawun gwamnatin ƙasar ta Nijar, ministan cikin gida ya bayyana cewa babban burin ƙasar Nijar shine ya kasance alaƙar da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu ta dawo ta ci gaba da kwaranya kamar yadda take a da. Baya da haka kuma, ƙasashen guda biyu su ci gaba da taimakekeniya akan abubuwan da suke da buƙata ko maradi tsakankaninsu wanda suka fi na da. Wannan shine babban fata da buƙatar da yake da ita da kuma abin da ake sa ran cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu. Baya da abin da ya faru da tawagar ƙasar Nijar a ƙasar Benin, Bamako ita ma ta amshi bakunci na ministocin harkokin waje na ƙasashen guda biyu, inda Bakary Yaou Sangare shine wakilci Nijar. Taro ne mai muhimmanci wanda ministan harkokin waje na ƙasar Burkina Faso shine ya jagoranci taron, da yadda kasantuwar taron Bamako ce ta amshi bakuncin shi. Taro ne wanda yake da alaka kai tsaye ga al'ummar ƙasashen, kuma ya taɓa ɓangarori da dama akan abin da ya shahi tsakanin alakar ƙasashen da kuma ƙasashen ƙetare. Nijar, Mali, Burkina Faso suna so su kasance ƙasashe mabambanta amma masu magana da murya ɗaya a diflomasiyance ko kuma a ta fuskar ƙasashen duniya ko kuma al'amari wanda ya shahi international. A tattaunawar da suka yi ko zaman da suka gudanar tsakankanin su, an bayyana cewa ƙasashen guda, wato guda uku, suna ƙoƙarin cimma matsaya ko kuma yanke hukunci ta ƙarshe yadda za su ringa magana da yawu ɗaya a kowane abu wanda ya taso tsakankanin su a ƙasashen duniya, da kuma inganta takardu na musamman musamman wanda za su ringa ba al'ummomin ƙasashen ci gaba da gudanar da rayuwarsu ba tare da fuskantar wata matsala ba a matsayinsu na ƙasashe wanda suke cikin confederation. A gefe guda kuma sun bayyana bakin cikinsu da yadda wasu ƙasashe suke ci gaba da taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman abin da ya faru a ranar 25 na watannin da suka gabata a babban birnin ƙasar Mali, Bamako, da wasu birane na ƙasar. Haka zalika sun yi tar da Allah wade da hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke a cikin ƙasashe a wurare daban-daban, musamman ma a hilin jirgin ƙasar Nijar da kuma wasu wurare masu muhimmanci a cikin ƙasashen. Baya da haka kuma sun bayyana cewa wasu ababe wanda ake ƙoƙarin cimma tsakanin ƙasashen guda biyu da wasu ƙasashe, musamman yadda suke shirya tunkarar babban taro karo na 81 wanda birnin New York zai amshi bakunci, musamman ma taro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Suna mishi shiri na musamman da tanadi wanda hakan zai sanya su ci albarkaci da moriya kasantuwar haɗin kai da kuma zaman tare da yake akwai tsakankanin su, domin isar da babban saƙo wanda za yi, wato wanda za yi isar da saƙo ko buƙatar su ga ƙasashen duniya, da ma isar da babban saƙo wanda ake so duniya ta saurara ko kuma su karkato hankalin duniya akan irin abubuwan da suke gudana a yankin Sahel. Wannan babbar dabara ce, domin su da yawa wani lokaci abu ko da muhimmanci ne, idan ya kasance ƙasa ɗaya ce ta ɗauko shi, to mawuyacin abu ne ta iya kai shi matakin da ake so. Amma idan ya kasance ƙasashe guda uku suka ɗauko shi, to mawuyacin abu ne a gaba a cimma buri ba, kamar da yadda 'yan magana suke cewa hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Wannan shine babban buƙata ko ƙudiri na ƙasashen guda biyu, wato ƙasashen guda uku da suke da shi akan shirye-shirye da tsare-tsare akan goban ƙasashen na yankin Sahel. A sakonsu kuma sun bayyana wato jinjinawa da ƙwarewar da shugabanni na yankin Sahel suke da ita wajen hangen nesa da ɗaukar matakai wanda suka dace da al'umma da rayuwar ƙasashen Sahel. Kuma an isar da saƙo na musamman da godiya da jinjinawa ga shugabannin bisa yadda suka ɗauki wasu kyawawan matakai wanda suka haifar ma da ƙasashen ci gaba mai muhimmanci a cikin ƙanƙanin lokaci. Suna ci gaba da nuna godiyarsu da jinjinawar da al'ummomi na ƙasashen Sahel suke yi ma shugabanni da kuma yadda suka yarda suka amince a yi tahiya na girka ƙasashe akan tsarin da ya dace da rayuwar al'ummar. Baya da haka kuma sun isar da godiyarsu ga al'ummar da suka tarbi wannan mutane, musamman ma na Bamako a Mali. Shin me ke faruwa ne tsakanin Nijar da wasu ƙasashen duniya a halin yanzu, yanda ƙasashen suke rububin zuba hannun jari a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar? Za mu iya cewa ziyarar shugaban ƙasar Nijar, General Rami Abdulrahman Tchiani, Turki ita ce sanadi. Duba da tun lokacin da shugaban ƙasar ya dawo cikin ƙasa, wasu manyan kamfanoni daga ƙasashen ƙetare, musamman ma Rasha, Amurka, Turki da wasu ƙasashe manya masu ƙarfin tattalin arziki, sun bayyana aniyar su a hili kan suna so su zuba hannun jari akan abin da ya shahi ci gaba da haƙo da arzikin ma'adanai a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. A 'yan kwanakin da suka gabata mun bayyana muku cewa wasu manyan kamfanoni sun zanta da ministan makamashi na ƙasar Nijar, wato Colonel Abarshi, akan yiwuwar zuba hannun jari wajen haƙo da arzikin ma'adanai a cikin ƙasar Nijar. A yanzu mataki, wato mataki zuwa mataki, wannan abu ya ƙara matsawa, kuma ba mamaki a kowane lokaci za mu iya jin sanarwa a hukumance bisa irin hannun jarin da za su zuba a cikin ƙasar domin ci gaba da aikin haƙo ma'adanai a cikin ƙasar. Masu sharhi sun bayyana cewa yanda shugaban ƙasa ya kai ziyarar ƙasar Turki da kuma yanda suke ganin cewa ƙasar Turki za ta iya, wato za ta iya mamaye duk wasu ababe na kasuwanci da kuma alaƙoƙi masu muhimmanci tsakanin Nijar da akan abin da shafi harkoki na ci gaba da kuma zuba hannun jari. Shine babban dalilin da ya sanya shugabanni da wasu masu ƙarfi ko kuma masu kuɗaɗe a shugabanni na kamfanoni a ƙasashen duniya suke ganin abin da suke ganin cewa kamar ba komai ba ne ba, za a iya waye gari ya zamanto musu ƙalubale ko kuma ya zamanto sun wato yayi nesa da su.
Akwai ƙasashe da dama daga cikin ƙasashen duniya wanda suke da ƙuduri ko buƙatar ganin sun zo sun zuba hannun jari cikin ƙasashen Afirka, amma suna so sai lokacin da ƙasashen suka shiga cikin wani yanayi na wato na karyewar tattalin arziki, a lokacin za su iya zauwa su ce za su zuba hannun jari domin su kwashi abu wato da rahusa. Amma kasantuwar yanda suka ga ƙasar Nijar tana ci gaba da haɓaka tattalin arzikinta, kuma yiwuwar wato damarmakin da suke da ita ko suke tsammanin samu daga ƙasar, suna ganin tana ci gaba da gurgusa musu. Wannan shine babban dalilin da yasa ake ganin cewa ya tilasta ma wasu shugabanni na kamfanonin zauwa cikin ƙasar domin bayyana buƙatar su ko muradin su na zuba hannun jari wajen haƙo da arzikin ma'adanai ko wasu ababe na kasuwanci a cikin ƙasar. Kuma wannan babbar dama ce ga ƙasar da al'ummar ƙasar wajen ganin cewa babban abin da ake zargi ƙasar tana da shi kuma za ta iya kaiwa babban mataki nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan fiye da yadda ake tsammani abin zai iya cimma ko kuma zai iya tabbata. Ba a bayyana a hukumance ba, amma an tabbatar da cewa aiki yana ci gaba da kankama, kuma akwai yiwuwar kowane lokaci a fitar da sanarwa na adadi da kuma irin ababen da suke buƙatar zuba tsabar kuɗaɗen su domin a dama da su a cikin ƙasar mai tasowa kuma mai ƙarfin aba mai wato mai tarin ababen da ƙasashe suke buƙatar samu a wannan lokaci. Wannan babban abu ne kuma abin farin ciki ne ga ƙasa, musamman ma ga al'ummar ƙasa, da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za mu amfano da wannan yunƙuri ko ƙudiri da shugabanni suke na ganin cewa sun gyara mana ƙasa, sun gina mana ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki da kyakkyawar dangantaka daga ƙasa da ƙasashen ƙetare a kowane lokaci. A gefe guda kuma, Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, haka zalika shugaban Confederation na ƙasashen Sahel, ya jagoranci biki na shuka bishiyoyi a cikin ƙasar Burkina Faso domin yaƙi da canjin yanayi ko kuma wato yaƙar hamada. Wannan abu ne mai muhimmanci wanda ƙasashen yankin Sahel suke ci gaba da raya shi duk shekara-shekara, wanda kowace ƙasa akwai ranar, akwai tata ranar. A ƙasar Burkina Faso a ranar yau 20 ga wannan wata na shida shekarar 2026 ita ce ranar shuka bishiyoyi a cikin ƙasar, wanda shugaban ya shuka tashi bishiyar kuma ya kira ga al'ummar ƙasar a shuka bishiyoyi, haka zalika a yi ƙoƙari wajen renar su har su kai matakin girma. Wannan babbar hikima ce wanda ƙasashen suke ci gaba domin yaƙi da canjin yanayi, har ma yaƙar hamada da kuma canjin yanayi a cikin ƙasashen, kuma babban abu ne wanda ake kira da al'umma su ƙarfafa shi a kowane lokaci.
Daga ƙarshe Kuma za mu ji yadda jami'an tsaron 'yan sanda da kuma masu yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a region ɗin Zinder a garin Tanout suka kama wasu mutane biyar bisa zargin su da safarar miyagun ƙwayoyi a region ɗin ta Zinder lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa da su wasu wurare a cikin ƙasar. Kamar yadda jami'an tsaron 'yan sanda suka fitar da sanarwa, sun bayyana cewa mutane guda biyar wanda suke sama babur da kuma mota ƙirar Land Cruiser sun shiga hannun jami'an tsaro biyu bayan wani samame na musamman da aka gudanar daga 16 zuwa 8 ga wannan wata da muke ciki, kwanakin da suka gabata kenan. An kama mutane biyar da tarin wato ƙwayoyi wato da ɗarmi na tabar wiwi kimanin 30 da wasu 'yan kai, haka zalika da kimanin sama da 13,000 na ƙwayar tramadol da kuma wasu ƙwayoyi wanda aka bayyana su a matsayin kayayyaki wanda suke amfani da su domin safara zuwa wasu ƙasashen ƙetare. Wannan babban aiki ne kuma babban nasara ce wadda jami'an tsaro suka yi na daƙile yunkuri na safarar miyagun ƙwayoyi daga ƙasar zuwa wasu wurare ko daga wasu wurare zuwa ƙasar. Kuma wannan babban nasara ce wadda aka bayyana ta daga cikin ababen da jami'an tsaro a region ɗin Zinder suka kware, duba da yanda lokaci bayan lokaci suke sanar da irin wannan nasarori ko makamancin su cikin ƙwarewa da kuma wato azama. Al'umma sun jinjina ma jami'an tsaron, haka zalika shugabanni na region ɗin Zinder sun yaba ma jami'an tsaron da suka gudanar da wannan aiki, da fatan za su ci gaba da inganta aikin su wajen tabbatar da cewa duk wasu masu safarar miyagun ƙwayoyi a region da ƙasar gabaki ɗaya sun zo ƙarshe. Aiki ne mai muhimmanci.